Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi, kashi na shida, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels na marubuciya Binta Umar Abali, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda haka suka ci gaba da zaman doya da manja tsakanin Halisa da Naja'atu babu sassauci. Kowa na jin haushin ɗan uwansa. Naja'atu ta ci alwashi kan cewa duk sanda Halisa ta sake ƙuntatawa mamanta rai, to ita ma sai ta ƙirƙiri abin da zai janyo musu faɗa a tsakaninta da abbansu. Halisa tunda ta ga take-taken Naja'atu da irin iskancin da take mata, sai ta shiga taitayinta. Ta rage yi wa Halima wasu abubuwan na rashin arziki. Ba don komai ba, sai don sanin matsayin Naja'atu da ta yi a zuciyar mai gidan nasu. Ta san idan ta tsananta, ranta ne kawai zai ɓaci a banza. Sati 2 suka yi a ƙasa mai tsarki suka dawo gida. Likita ya ɗora su a kan magani. Kan cewar in dai Allah ya nufa da akwai sauran rabo a junansu to za su haihu. Wata 3 da dawowarsu Halisa ta samu ciki. Murna ta dinga yi tana addu'ar Allah ya zaunar mata da shi. To shi ma mai gidan ya yi farin cikin ganin cikin. Ganin cikin ya yi wata 4 bai samu matsala ba sai ya umarce ta da ta zauna ta daina aikace-aikacen gida. Mai aiki ya ce zai ɗauko mata, ta ce ya bari za ta ɗauko 'yar yayarta sai ta dinga taimaka mata, ai kuwa hakan ne ya kasance. Unguwar Aisami. Unguwar Aisami ya kai ta da kansa ta je ta ɗauko Shamsiyya. Ta ɗauko Shamsiyya, budurwa ce 'yar kimanin shekara 16, ta girmi Naja'atu da shekaru 2. Shamsiyya irin masu shegen iya yi ne, ga ta mummuna amma saboda tsabar shafa mai, ta yi fari da haske. Murna sosai Shamsiyya ta yi da zuwanta gidan Halisa, ta san kafin ta dawo gidansu sai ta sauya ta yi ƙiba. Don gaskiya ko zuwa gidan suka yi da ziyara ba sa dawowa ranar da suka je. Sai sun kwana. Don har ɗaukar ƙawayenta take yi ta kai su gidan tana musu iya yi, ƙanwar mamanta na auren Alhaji Abbas ɗan kwangila. To cikin ikon Allah Halisa ta haihu ƙalau ta sami ‘ya mace, sai dai ba haka ta so ba. Ta so ta haifi ɗa namiji. Don gaskiya Musaddiq ya tsone mata ido. Ita kuwa yayar Ramlatu har aka yi suna cikin yada habaici take. Musamman ma idan ta ga Halimatu ta zo gidan sai ta tsiri shige da fice. Tana sakin maganar da duk ta zo bakinta. Duk cikin da ya haifi mace, wata rana shi zai haifi namiji. Halisa, ki kwantar da hankali. Gaba ɗaya dangi mun fi buƙatar mu samu zuri'a da ke, don haka tunda kin fara dasa ƙwanki a gidan Abbas to ki yi abin da kike so. Babu mai ce miki dan me. Ire-iren maganganun da yaya Ramlatu ke yi kenan. Shamsiyya na taya ta, Halima bata taɓa tanka musu ba. Abin da ya kawo ta take yi ta tafi. Ranar suna da ƙyar Abba Abbas ya lallaɓa Naja'atu ta shirya ya kai su, don cewa ta ita ba za ta je ba, ba ta da lafiya. Wanda shi da Halima duk sun san ƙarya take yi, kawai rashin jituwa da ke tsakaninta da Halisa ya sa ta ce ba za ta je ba. Kwalliya suka yi sosai ga baki ɗayansu har shi angon ƙarni, suna sanye cikin dakakkiyar shaddar galila mai kalar sararin samaniya, wato sky blue. Sun yi iri ɗaya da juna Halima da Naja'atu da Saddiƙa. Ɗinki iri ɗaya ne a jikinsu. Doguwar riga ce wacce ta sha uban stonework da aka kashe kuɗi gurin yin sa. Abba Abbas shi da Musaddiq sun yi iri ɗaya cikin babbar riga da 'yar ciki. Hularsu iri ɗaya, haka nan takalmansu iri ɗaya, agogo iri ɗaya, sun yi kyau sosai. Don kafin su fita sai da suka yi hotuna sannan ya kira ɗan yayarsa Ramlatu a waya ya ce ya zo ya ɗauke su. Salim ɗan kimanin shekaru 25 a duniya, matashin saurayi mai jini a jika. Ɗan kwalisa ne sosai kuma yana kan lokacinsa don babu abin da Abba Abbas bai yi masa na rayuwa ba. Ya ɗauki yaron tamkar ɗan cikinsa, shi ne ya tsaya masa kan karatunsa har ya yi digiri kuma ya ɗora shi kan harkokin kasuwancinsa. Salim ya san wasu daga cikin sirrikan Abba Abbas amma kuma bai san wasu ba. Salim tun kafin Naja'atu ta kai girma haka yake son ta. Yana so su kammala secondary tukunna ya tunkari kawunsa da maganar. Tabbas ya san shi zai shige masa gaba gurin ganin ya mallake ta. Amma dai duk da hakan yana ta ƙoƙarin kafa gwamnatinsa a gurin Naja'atu. Ita ce take nuna masa bata gane me yake nufi ba. Ko da Salim ya tozali da Naja'atu kasa nutsuwa ya dinga kallon ta yana sosa kansa. Ga wani shegen murmushi a fuskarsa. Naja'atu Ta ɓata ranta tana kallon Abban nasu da ke gyara babbar rigarsa domin shiga mota. Murya na rawa ta ce, "Abba, ka ce ya daina kallo na." Abba Abbas ya gyara zamansa a mota ya kalli Salim yana ɗan ɓata fuska ya ce, "Kai, ba na son shashanci, ka shigo mota mu tafi. Na lura da kai tun ɗazun ka dami yarinyar nan da kallo, sai wani sosa kai kake yi. Na faɗa maka ba zan baka ita ba sai da amincewarta." Salim ya sa dariya yana kallon sa ya ce, "Haba kawu, dube ni fa ka gani da kyau. Ni ba irin mazan da mata za su ce ba sa so ba ne. Ni na san nan gaba kaɗan ita da kanta za ta furta maka ni take so." Abba Abbas na murmushi ya ce, "Ni dai na faɗa maka malam, ka nemi yardarta. Dan cikin ‘ya'yana babu wacce zan yi wa auren dole." Salim ya ce, "Insha Allahu Naja'atu tawa ce." Musaddiq ya riƙe hannunsa da faɗin, "Ni ma ina so ka auri yayarmu." Rankwashinsa Naja ta ya shiga mota yana kuka. Halima ta ɗauka abban nasu zai yi mata faɗa. Mai yasa ta dake shi? Sai ta ji yana cewa, "Kai Musaddiq, ba na son rashin kunya. Ka tsokane ta, ta hukunta ta, kuma sai ka kama kuka." Mamaki sosai ya rufe ta, girgiza kanta kawai ta don ba ta da bakin magana. Tana iya yi wa Naja'atu faɗa ya ce don me, shi yasa ta yi shiru da bakinta. Hakika kulawar da yake nunawa akan ƙanwata ta tana burge ta, haka nan su ma su Baba Malam suna jin daɗin yadda Abbas ɗin ya riƙe musu ‘yarsu tamkar shi ya haife ta. Duk abin da zai yi wa ‘ya'yansa shi yake mata, wani sa'in ma har yana bambanta ta da su gurin yin wani abin. Gaba ɗaya Naja'atu kasa sakewa ta yi a gidan suna, ganin yadda jama'a ke musu wani irin kallo. Wasu ma sai nuna suke yi. Dalilin da ya sa kenan ta zauna guri guda tana kalle-kalle. Halima kan kasa zama ta yi ta miƙe ta shiga cikin mutane. Ana hidima da ita duk da irin kallon banzan da suke mata. Hakan bai sa ta koma ta zauna ba. Ta kau da kai tana shiga jama'a cikin fara'a ana gaisawa da ita. Tana zaune a falo wasu ‘yan uwan Halisa suka shigo suna sheƙa dariya. Ɗaya daga cikinsu tana faɗin, "Ku tsaya ku ga yadda kishiyar Anty Halisa take tafiya." Duk sai suka tsaya suna kallon ta. Sai ta shiga cangala ƙafarta ɗaya tana cilla ta kamar yadda Halima ke yi idan tana tafiya. Dariya suka kwashe da ita suna tafawa. Shamsiya ta ce, "Kuma wai a haka a nakashen take matar so a gurin miji." Duk sai suka riƙe bakinsu suna kallon ta. Ƙarin bayani suke jira ta yi musu. Shamsiya ta buɗe bakinta za ta yi magana ta ci saukar mari a fuskarta. Naja'atu ce tsaye a tsakiyarsu tana zubar da hawaye, ita ce kuma ta mari fuskar Shamsiya wacce take gwada tafiyar Halimatu. Ta nuna ta, murya na rawa ta ce, "Yanzun halittar Allah kike gwadawa? Ke baki ji kunyar abin da kika yi ba? Allah ya yi halittarsa yadda yake so kina gwadawa kuna dariya, ke ma fa baki wuce Allah ya mayar da ke haka ba." A fusace Shamsiya ta ce, "Don ubanki ta gwada ta gwada ɗin. Don ubanki ta gwada ɗin, shegiya 'yar karoro, har ni za ki tsinka wa mari? Lallai zan nuna miki na fi ki zafin kai." Kafin Naja ta ankara ta rufe ta da duka, sai sauran ma suka shiga taya ta suka rufar wa Naja'atu da duka. Har sai da ta durƙushe a gurin. Ihu take yi tana ƙoƙarin ƙwatar kanta. Halisa ta fito daga ɗaki a guje, jama'ar da ke wajen suka shigo falon suna tambayar abin da ke faruwa. Shamsiya tana hura hanci ta shiga faɗa musu ƙarya da gaskiya. Yaya Ramlatu ta zo ta tsaya a kan Naja'atu, tana zaginta ta uwa ta uba. Naja'atu kasa motsi ta yi, don ta daku sosai. Halima ce ta zo ta kama hannunta, ta miƙar da ita tana kuka, ita ma tana kuka. Su Saddiƙa da Musaddiq na kuka, abin gwanin ban tausayi. Ita kuwa Yaya Ramlatu kamar ƙara zuga ta ake yi, ta tara mutane sosai. Sai aiwata Halima da Naja'atu take da iyayensu, kowa na tofin alatsi ne a kansu. Halisa ganin abin ya kwaɓe ya sa ta zo tana ba wa Ramlatu haƙuri, saboda ta san idan mai gidan ya samu labarin abin da ya faru to babu shakka al'amura za su ɓaci, don rayukan kowa sai ya ɓaci. Da ƙyar ta rarrashi Yaya Ramlatu ta yi shiru, ta ja tawagarta suka fita harabar gidan domin ci gaba da rabon abinci. Halisa ta dinga yi wa su Shamsiya faɗa kan abin da suke ƙoƙarin janyo mata. Dukan Naja'atu da suka yi yana nufin abubuwa da yawa a gare ta. Hakan na iya barazana ga aurenta. Shi yasa bayan ta shiga ɗakin ta sa Musaddiq ya kira mata Naja'atu. Ƙin zuwa ta sai da Halima ta rarrashe ta sannan ta shiga ɗakin. Halisa ta kwantar da kanta tana faɗin, "Naja'atu, ki yi haƙuri kin ji? Ko abin da su Shamsiya suka yi miki kin ga dai a gabanki na hukunta su. Kuma na yi musu faɗa, don Allah kada ki faɗa wa abbanku." Zumbura bakinta ta ce, "To me yasa baki rama min dukan da suka yi min ba? Ni wallahi ba zan yarda ba sai na faɗa masa. Sun zage shi, sun zagi Baba Malam, sun dake ni kuma sun kushe halittar Allah." Tana ƙare maganar ta fita daga ɗakin. Halisa raka ta ta yi da kallo baki a sake.
Tana fita daga ɗakin ta ɗauki wayar mamanta. Wani guri ta ɓuya ta kira lambarsa. Ganin lambar Halimatu ya sa ya ɗauka da sauri ya ce, ranki ya daɗe. Yaya, ina fatan komai lafiya? Ai kawai sai ya ji fashewar kukan Naja'atu a kunnensa. Ya miƙe tsaye da sauri ya ce, Naja'atu, lafiya kike kuka? Yi shiru ki faɗa min abin da aka yi miki. Cikin sarƙewa tana jawo numfashi irin na sharri, ta shiga wassafa masa abin da ke faruwa a gidan suna. Ran shi idan ya yi dubu ya ɓaci, ya ce, daina kuka kin ji ko? Zan ɗauki mataki. Wato Halisa ta tara mutane ne don ta tozarta ni. Babu laifi, ki ba wa maman taki wayar, za mu yi magana. Tana shashsheka da goge fuska ta ce to, zuwa ta yi ta kai wa Halima wayar da faɗin gashi Abbanmu zai yi magana da ke. Halima ta fita daga cikin mutane ta samu guri tana amsa wayar. Jinsa a fusace ya sa ta sassauta murya tana so ta fahimtar da shi. Ya ƙi sauraren ta ya ce zai turo Salim yanzun ya zo ya ɗauke su ya mayar da su gida. Ita kuma Halisa za ta gamu da shi. Kafin ma ta ce wani abu ya kashe wayar. Kasake ta da waya a hannunta tana mamakin wannan al'amari. Gabaki ɗaya idan Naja'atu za ta faɗa masa magana baya tsayawa ya yi nazari, zai hau kai ya zauna. Tabbas ba su ne suke da laifi kan faruwar hatsaniyar ba. To amma yana da kyau ya bi komai a sannu, ta san halinsa da mugun zafin zuciya. Zai iya aikata abin da ba shi kenan ba. Ai kuwa dai bayan watsewar taron suna da ya shigo gidan Halisa sai da ta fuskanci ɓacin rai sosai. Dan cewa ya yi ta ajiye masa ‘yarsa ta fice masa a gida. Tunda dama abin da ta shirya yi kenan shi ya sa ta damu. Sai ta yi taron suna, don haka ta ajiye masa ‘yarsa ta bar masa gida. Kuka wurjanjan ta dinga yi tana ba shi haƙuri tana kuma gaya masa yadda al'amarin ya kasance. Cewa ita sanda abin ya faru ma tana ɗaki ba ta da laifi. Jin tana ambatar sunan Shamsiyya a maganar ya sa ya ƙwala mata kira, tana zaune a falo ta yi tsuru-tsuru. Tsoronta Allah tsoronta Annabi kada ya ce ta bar masa gida. Da sauri ta shiga ɗakin ya ce, ke ce mai gwada yadda matata Halima take tafiya ko? Girgiza kanta ta shiga yi tana rantse-rantse ya ce, duk abin da kuka yi wa Ubangiji ku da shi ne. Don haka ba na buƙatar ganin ki a gidan nan, ki ɗauki kayanki ki tafi. Ai ta haihu babu wani sauran aiki yanzu. Hannu ya zura cikin aljihu ya ɗauko 1000 ya miƙa mata da faɗin ki shiga mota. Karɓa ta yi jiki a sanyaye ta fita daga ɗakin. Zuwa ta yi ta shiga haɗa kayanta tana kukan takaici. Ta so ta zauna a gidan har sai ranar da antin nata ta yi 40 sai ta tafi. Amma matsiyaciyar yarinyar nan Naja'atu ta sa an kore ta. Abba Abbas bai bar gidan ba sai da ya tabbatar da cewar Shamsiyya ta bar gidan. Sannan hankalinsa ya kwanta. Ko sallama bai yi da Halisan ba ya yi tafiyarsa. Gidan Yaya Ramlatu ya nufa, ko da ta ga yanayin da ya zo mata da shi sai ta sha jinin jikinta. Ta shiga yi masa rawar jiki ya dinga kallon ta takaici kamar ya kashe shi. Ramlatu ta girma amma bata san ta girma ba. Kullum abubuwa take irin na marasa tunani. Gani da take rawar jiki a kansa ne ya sa ya sassauta zuciyarsa. Ya shiga nuna mata illar abin da take yi. Take kuma take kuma tara mutane na wulaƙanta masa matarsa. Haƙuri ta bashi kamar gaske ta ce insha Allahu ta daina. Ya ji daɗi sosai. Hakan ya sa ya zauna suka yi hira irin ta ‘yan uwantaka. Fushi sosai ya shiga yi da Halisa duk domin ya nuna mata kuskurenta a ganinsa. Idan da ba ta da goyon baya, to babu wanda ya isa ya ci zarafin matarsa da iyayenta. Halima ba ta yi musu laifin komai ba amma sun ɗauki karan tsana da tsangwama sun ɗora mata bayan shekaru 3. Lokacin Naja'atu na da shekara 16 a duniya komai nata ya fito a zahiri. Mace ce doguwa mai faɗin ƙugu da cikar ƙirji, ba ta da haske sosai amma ba za a sa ta a layin baƙaƙe ba. Fatarta mai kyau ce mai kuma wahalar samu. Tana da kyau a fuska da jikinta. Wannan dalili ya sa ba ta fiye yin kwalliyar fuska ba. Kuma ba ta sanya mayafi sosai, ta fi amfani da hijabai. Saboda ta tsani kallon da maza ke mata a duk sanda za ta fita. Babu hijab a jikinta takan fuskanci ɓacin rai sosai. Maza sun dinga kallon ta kenan har da masu tsayar da ita. Shi ma abban nasu ya fahimci yarinyar na da wani irin jiki mai ɗaukar hankali duk wani lafiyayyen namiji. Wannan dalilin ya sa kullum idan yana gida za su je wani gurin a idonsa a kai. Idan sun saka hijabai da bai rufe musu jiki sosai ba sai ya ce su je su canja wani. Sosai yake kula da su da taka tsantsan a kansu, musamman ita Naja'atun da ya lura tana kan lokacin girmanta. To a daidai lokacin ne kuma suka gama sakandare ita da Ilham 'yar gidan Baba Magaji, ita kuma Saddiƙa tana SS1 aji 4 kenan. Lokacin kuma Halimatu na da tsohon ciki haihuwa ko yau ko gobe. A wannan lokacin ne kuma shaƙuwa gami da soyayya mai ƙarfin gaske ta shiga tsakanin Salim da Naja'atu. Hatta da manya sun san da maganar.
Mahaifiyar Salim, wato Yaya Ramlatu, kwata-kwata ba ta ƙaunar al'amarin. Ta zuba musu ido ne kawai tana kallon su. Ita kuwa Naja'atu soyayyar da take wa Salim ɗin ta sa ta manta wace ce mahaifiyarsa. Tana ganin ita dai Salim ɗin zai aure ta. Babu ruwanta da masifar mahaifiyarsa. Abba Abbas kuwa ganin yadda suke ƙaunar junansu sai al'amarin ya masa daɗi sosai. Yana fatan Allah ya tabbatar da alkhairi a tsakaninsu. Kenan shi ya kasance waliyin mutum biyu, Salim ɗin da ita Naja'atu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.